Gwamnatin jihar Kano ta ci alwashin haɗa kai da ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen koya mata da matasa sana'o'i. Sakataren gwamnatin jiha Alhaji Usman Alhaji shine bayyana haka a yayin da yake ƙaddamar da wani shiri na yaƙi da tsauran ra'ayi wanda a gudanar a nan babban birnin jiha. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Shirin, wanda aka yi wa laƙabi da SAF3, an samar da shi ne don kare matasa daga afkawa cikin tsatstsauran ra'ayi da ka iya sanyawa su ɗauki makami. Da yake jawabi a wurin taron, sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ya roƙi ƙungiyar Action Aid da ta bawa jihar Kano dama ta musamman a cikin wannan shiri, duba da irin matsayin jihar a tarayyar Najeriya.
Shi kuma zaman lafiya dole sai akwai sana'o'i da mutane suke kaga ta nan za su taimaka. Akwai hanyoyi daban-daban da za su bi domin su tabbata cewar an samu zaman lafiya a wannan jiha. Shi yasa mai girma gwamna baya ƙasa a gwiwa, duk lokacin da wani abu irin wannan ya taso yana ba shi mahimmanci, domin ya san al'ummar jihar Kano za su amfana. Dama dai shine wato mulki, shine gudanar da gwamnati.
A jawabin da ya gabatar, wakilin mai martaba sarkin Kano, ɗan Majen Kano Alhaji Yahaya Inuwa Abbas, wanda shine hakimin Gwale, ya danganta tsatstsauran ra'ayi da matasa ke samun kansa a ciki da rashin aikin yi.
Mai martaba sarki ce yana so wannan ƙungiya ta duba a cikin tsare-tsarenta, ta sako da kyautata ayyukan yi ga matasanmu. Musamman ba a ce sai an je an ɗau matasa a kamfani ko an ɗau matasa a local government ko a gwamnati ko a gwamnatin tarayya ko wata hukuma ba. A'a, akwai sana'o'inmu na tun, kamar yadda ake cewa tun tale-tale before, a unguwanni da garuruwa, wanda matasan nan tun da a nan suke, to a ƙarfafa waɗannan ainihin sana'o'i domin a samar wa matasan nan aiki.
A jawaban da suka yi a wurin taron, wakiliyar ƙungiyar Action Aid Hajiya Suwaiba Muhammad Ɗankabo da babban darakta a ƙungiyar nan ta DAC Dr. Muhammad Mustapha sun ce za a aiwatar da shirin ne a ƙananan hukumomi shida da ke jihar Kano.
Kaga Kano tana boda, wacce tana da kusa da Kebbi, Sokoto da kuma Zamfara. A halin yanzu haka Katsina da Zamfara suna cikin wani hali, akwai ta'addanci da yawa da kuma abubuwan da suke faruwa. To muna ƙoƙarin muga cewa wannan lamarin bai shigo Kano ba. Duk da dai mun san mun lura cewa jihar Kano tun daga masarauta, fadar mai martaba da sauran sarakuna da kuma gwamnati suna ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Aiki da za mu yi na tsawon shekara 3, za mu yi shi a ƙananan hukumomi guda shida. Akwai Nasarawa, akwai Gwale, akwai Bichi, akwai Gwarzo, akwai Tudun Wada Ɗan Kade, akwai Bebeji. Kuma kowace ƙaramar hukuma za mu ɗauki ward biyu wanda za mu yi wannan aiki da su. A makasudin wannan aiki shine an yi shi a Nasarawa shekara 3 baya, an yi shi a Kogi, yanzu an kawo shi Kaduna, Kano da Katsina. Aiki ne da ake so za a fara akan yadda za a wayar da kan matasanmu, za a horar da su yadda kar su shiga muyagun ƙungiyoyi irin na 'yan bindiga na Boko Haram da sauransu. Yanzu in kun duba abin da yake faruwa, suna shiga kaɗan kaɗan a jihohin da abin ke faruwa, sun shigar da mutane, sun recruiting ɗin mutane, suna ba su information, bayanan sirri akan jama'a, akan jami'an tsaro, akan masu arziki da sauransu.
Taron ya samu halartar wakilai daga ma'aikatar mata da kuma ma'aikatar matasa da wasanni. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.